بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وأصحابه الذين شادوا الدين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da haɗuwa a wannan safiyar wannan rana ta Litinin, 12 ga watan Ramadan 1444, daidai da ranar 3 ga watan 4, 2022 miladiyya. A ci gabanmu da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arkime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna cikin tafsirin Suratu Shu'ara, yayin da jiya muka kwana ƙarshen aya ta 122. Yau za mu tashi farkon aya ta 123. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bayan ya karkare mana da labarin Annabi Nuhu alaihi salamu, Allah biya, yau kuma sai fara mana da labarin Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Wani abin da ya kamata mutane su fahimta, jerowa wa'annan labaran ba fa yana nufin su ma annabawan haka suke a jere kamar da aka jero wa'annan ba. Allah sa an fahimce ni. An buɗe surar da labarin Annabi Musa, wa izna da rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin qauma fir'aun. Sannan sai aka biyanta kuma da labarin Annabi Ibrahim. Ana kare Annabi Ibrahim, aka shigo Annabi Nuhu. Ana kare Annabi Nuhu, yau an shigo Annabi Hudu. Da an game Hudu, za a je Annabi Salihu. Da an gama Annabi Salihu, za a yi Annabi Shu'aibu. Hakan fa ba yana nufin wai yanda aka jero su a surar, wai a asalin zuwan su ma haka suke a jere ba. A'a, ba haka ba ne. Dan kaga ai Annabi Nuhu duk yana gaba da su, ya riga su. Annabi Nuhu yana gaba da su duka, ya riga su. Bayan Annabi Hudu, wanda yake kusa kusa da Annabi Hudu shine Annabi Ibrahim. Amma shi ma fa ba kusa ba ne. Kawai dai mana wanda ya fi jimawa bayan Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim. Bayan shi ne kuma sai Annabi Hudu da Annabi Salihu. Amma kamar Annabi Musa, shi ai daga ƙarshe-ƙarshe yake. Saboda daga Musa sai Isa sai Annabi Muhammadu. Da haka ba wai a jere suke gurin zuwan ba. Da haka Allah ya ce kazzabat adunul mursalin. Adawa sun ƙaryata manzannin Allah. Wannan ma dai kamar ayin nan ta jiya. Duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya ko manzo ɗaya, ana hukunta shi a matsayin ya ƙaryata su duka ne. Domin Adawa sun ƙaryata iya Annabi Hudu ne, amma Allah sai ya hukunta su ce sun ƙaryata manzanni duka. Dan duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya, ya ƙaryata kowa da kowa. Kamar da wanda duk ya ƙaryata Linjila, ya ƙaryata Ƙur'ani da Zabura, ya ƙaryata Attaura, ya ƙaryata Suhufu Ibrahim. Wanda duk ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata sauran littattafan gaba ɗaya shi ma. To musulmi gaba ɗaya mu mun yarda da su.
Iz qala lahum akhuhum hudun, Allah ya ce lokacin da ɗan uwansu annabi Hudu ya ce da su, ala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? In an kiyaye a kissar annabi Nuhu, Allah ce iz qala lahum akhuhum Nuhun, lokacin da ɗan uwansu Nuhu ya ce da su. A nan ma an ce iz qala lahum akhuhum hudun, lokacin da ɗan uwansu Hudu ya ce da su, ala tattaquna, shin ba za ku yi tsoron Allah ba? Wannan sai ya nuna maka shi dama Allah baya tura annabi ko manzo a mutane sai ɗan gida, ɗan gari, yaran mutanen gurin Allah yake turawa. Allah ya faɗi wannan ƙarara a cikin Alƙur'ani, ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li bayyana lahu. Ba mu taɓa turo wani manzo ko annabi ba sai dai da yaran mutanensa don yi musu bayani yadda za su fahimta. Yanzu kuna ga wannan karatun da muke a yanzu, kaddara cewa Ibo ne ya zo nan Inyamuri, a cikin an yi mana postin Ibo, shi zai zo yi mana wa'azi kuma da yaren Ibo. Kaga sai dai in an ja aya kawai mu ce Allahu Akbar, saboda mun ji an ja aya, amma duk bayanin da zai yi ba za mu gane. Ina ba da ana gane ba. Daddama kai ne ma in ka je ƙasar Inyamuran a samu waɗanda suke iya fahimtar Hausa. An gane ku? Ko kuma yanzu a ɗauke ka a ce ka je inda ya kai wa'azi da Hausa, kaga ai ka shigar da su duhu. Wai malam ya ta gaya min, Malam Sule Zaki, Allah ji kansa. Ku yi haƙuri, kun ji ina yawan ba da misali da shi saboda yawan zaman da nake yi da shi ne na fahimci abubuwa da yawa tare da shi. Ya je Saudi Arabia, sai ke tambayar wani Balarabe a Makka, yake ce masa ainal multazam, ina ne multazam da Allah a nan a jikin Ka'aba? Ke wancan farin fata ya ce masa wamal multazam, to menene multazam din? Ke yana kallon ya samu farin fata, ai ka kan kat kenan. Mu anan mun ga farin fata kawai muna kallon shi kenan. Ko masu irin zuwa aikin nan, to yawanci fa an ce dakakkun talakawa ne a can, amma aka yi sa'a aka ɗauko shi wani aiki a nan, sai ka ga har ƙoƙarin taɓa jikinsa ake wai farin fata. Da haka malam ke tambaye farin fata ina ne multazam a jikin Ka'aba. Farin fata amsar da zai ba sai ce wamal multazam, to menene multazam din tukunna? Shi bai ma san shi ba. Kai kana nan Najeriya ne ka damu da multazam, wa inda manzon Allah ya dan fara jikinsa a jikin Ka'aba yayi addu'a. Ana san duk wanda ya je in ya samu dama, wato shi ma ya dan fara jikinsa jikin Ka'aba din yayi addu'a wannan gurin. Wannan guri kuma na ɓarin gabar amma maso arewa a jikin Ka'aba, wanda ya samu dama ya haka. To shi malam na tambayan wancan ina ne da Allah nuna wa multazam, yace menene multazam din tukuna? Shi bai ma san shi ba. Sai yake tambayan malam daga ina kake? Sai malam yace ana min Najeriya. Sai yake to kilmi shinu, wane yare ne kai? Sai ya ce Hausa. Sai yake ce masa to shinu Hausa, me Hausa? Ya fa tambaye shi me yarenka, sai ya ce Hausa. Sai ke tambaye sa kuma me Hausan ma? Ita kanta Hausar me ita ba a santa ba. Wanda malam ba Bahaushe ba ne, kuma na ya yi amfani da wannan dama don ya faɗa musu yaren da aka fi sani. Yanzu inda yarensa na nasa ya faɗa kuma, to tambaye da za a masa gila da ba wannan za a yi masa ba. Hausan da ake ganin a Makkan ba akwai guraren da gurin aikin haji ana rubuta Hausa. Misali akan ɗan yi rubutun haka nan da Larabci da boko da menene wani gurin dan ka gane. Misali jamaratu salasa ɗin nan da ake jifan su a da muke ce jifan shedan, tunda shi Bahaushe jifan shedan yake faɗa. Abubuwan jifan guda uku ne. Akwai aljamratul ula, jamratul wusda da kuma jamra ta uku. An gane ko? Ita ake ce ma jamratul Aqaba ta ƙarshe. Jamratul ula, jamratul wusda, jamratul Aqaba.
Sun uku ne. To shin da shi Bahaushe jifan shari'a yake cewa wannan wato jamratul ula din sai aka rubuta masa shedan ƙarami. Jamratul wusda ta tsakiyar sai aka ce masa shedan na tsakiya. Na ƙarshen sai aka rubuta masa shedan babba. Tunda shi dai a garinsu cewa ake jifan shedan, sai aka yi amfani da irin yaren garinsu aka rubuta masa. To da ya zo ya ga nan, kaga jerin shedanu ne guda uku kenan. An ce wani fa malam sai ya dagargaje ya samu wani katon dutse, kaga yayi balance, shi tsammanin sa zai samu shedan nan a wurin. Bai san cewa tarihi ba ne. Annabi Ismail ne da babansa Annabi Ibrahim za a je Mina don a yanka Ismail based on mafarkin da Annabi Ibrahim yi. Sai shedan yana bin su a baya, yana Ismail, ka bijirewa umarnin wannan baban naka, mungu ne bai da imani, wallahi yanka ka zai, ina baka shawara. Ka san ya yaudari Annabi Adamu da Hawwa'u cewa inni lakum la minan nasihina. Shi ma ya dage Ismail, ina maka nasiha. Ismail da ya ji abin yayi yawa sai sun ku ya ɗauko dutse ke halo masa. Shedan ya juya a guji, bai gushe ba dai wannan an yi a jamra ta farko, yi masa jifa da duwatsu guda nawa? Guda bakwai. Dama jamra ta farko duwatsu bakwai zaka jefa, an gane ko? Sai sake biyo shi, Ismail ne fa ba zan daina maka nasihan nan ba, wallahi mutumin nan yanka ka zai. Annabi Ismail da ya ga abin na wannan mutumi wato ba daina ba zai yi ba, da ya sunku ya san da ya ɗebi duwatsu, san da ya ɗebi guda 63. Kaga jifan da gaske za a yi kenan. Da yanzu ya ɗebi guda bakwai ya ga mutumin nan bai gudu ba. To da ya sunku ya yanzu a bakin rigansa san da ya ɗebi guda 63. An zo gurin jamratul ula ya rinka hala masa dutse san da ya jefe da guda 21. Aka zo jamratul wusta ta tsakiya, ya masa jifa da duwatsu 21. Aka je jamratul Aqaba ta ƙarshe, ya masa jifa da duwatsu 21. To Bahaushe wannan tarihin ya ɗauka, tun da dama shedan nan aka jefa a tarihi ba, sai Bahaushe ke cewa jifan shedan. To mutanen mana yanzu da yawa ba a san cewa tarihi ba ne, an ɗauka to shedan ɗin ne a gurin. An ce in kaga mutum ya ɗauko wani ƙaton dutse malam, da ƙyar zai jefa shi, yana kallon ko iya wannan ya samu shedan ɗin ya masa rauni. To Allah ya kiyaye mu. A don haka kenan Allah baya turowa manzo sai ya duba ɗan gurin sannan ya turo. Zaka izu qala lahum akhuhum hudun, lokacin da ɗan uwansu Hudu ya ce da su ala tattakuna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar sabo, domin fa inni lakum rasulun amin, wallahi ni zuwa gare ku manzo nake ma'aiki daga Allah, sannan aminun mai aminci kan abin da nake isarwa. Fattaqullaha wa adi'uni, ku ji tsoron Allah, ku yi min biyayya don zan shiryar da ku ne zuwa ga bautan Allah. Ku sani wannan wa'azin da nake yi, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba karanta ba? To.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Wa tattakhizuna Annabi Hudu ya ce ku ji tsoron Allah ku bi ni. Da nace ku ji tsoron Allah ku bi ni fa ba na ce ku bani kuɗi ba ne. Kowa ya gyara ya bi Allah bisa ilimi ba da san rai ba. A mu'amalar da kuke yi ta kasuwanci da noma, kowa ya gyara, shine kadai abin da nace. Wa ma as'alukum alaihi, bana roƙonku kan wannan wa'azin min ajirin, ku bani wani lada, ba taɓa faɗa muku haka ba. In ajiriya ba wanda zai bani lada ko sakamako akan wannan abin da nake illa ala rabbil alamin. Lada na kadai yana kan ubangijin talikai ne wanda shine ya aiko ni. An gane ko? Annabi Hudu ya rayu ne tsakanin Yaman da Sham a wani guri da ake ce mishi Ahqaf. Ahqaf.
Shi yasa Allah ya ce akwai suratul Ahqaf ma a Qur'ani, saboda labarin Annabi Hudu ne aka sa mata suratul Ahqaf. Yace wa zkur aka adin, ku tuna dan uwan Adawa. Kaga nan ma an ce iz qala lahum akhuhum, ko dan uwansu. Can ma ce wa zkur akha adin, ku tuna dan uwan Adawa, iz anzara qaumahu bil ahqafi, lokacin da yayi gargaɗi wa mutanansa bil ahqafi, a wannan kwari da ake cewa Ahqaf. Gurin su dama wato kwari ne, kaman misali a mutanen ina ne ake cewa gada, kaga yankin gada yawanci a duk kwari ne. To wannan yankin nasu su ma haka ne, sahara ce amma kuma kwari ne gurin kuma. Don haka ya musu gargaɗi a wannan gurin, ya ce ku ji tsoron Allah, manzanni da yawa sun wuce kafin na zo, amma nema Allah ya aiko ni gurin ku ne, ku ji tsoron Allah ku bi shi. Suka bijirewa annabi Nuhu, annabi Hudu, ba sai da abin da ya ce ba. Ya ce yanzu akwai wata al'ada da kuke yi, mutum sai je samu kan dungu ko kan wani junction, sai ya yi wani ƙaton gini mai tsayi mai ɗaukan hankali, kuma shi ba ma zama zai yi a ciki ba. Yanzu shin don Allah daidai ne a tabnuna ayatan, sai ku riƙa gina manya-manyan gine-gine alamu bi kulli ri'in, duk wani guri wato mai tudu. Ri'in shine guri mai tudu. Bi kulli ri'in, duk wani guri mai tudu a sama, makanin murtafi, guri da yake ya ɗan ɗagu sama, su suna ɗan kwari ne, an gane? Duk wani guri da ya ɗan ɗagu sama inda kaga za a hango shi, to manyan gare sai a je a gina wani ƙaton abu a gurin, sai an duba junction, sai a je a yi, kowa zai hango. Wancan ba na mace ai gurin Alhaji wane ne, wanda ce ana gurin Alhaji wane ne. To wannan suke buƙata shine bina'an gini, alaman dan a sanya alama lilmarati ga masu wucewa su gane wannan na wane ne. Ta'abathuna, kawai saboda kuna wasa biman yamurru bikum, da mai wucewa daga gurinku, wa taskharuna minhum, kuna yi musu izgili a aikace, ku nuna musu ga irin real estate investment ɗinmu, ga investment namu na real estate. Wato an ce real estate shine abin da gashi nan a ido ana kallon shi. Yanzu ai akwai da yake da kuɗi a banki da yawa, amma shi ma baya gani balle kai. To amma in ya zo gina wani katon guri kamar yayi sinima, kaga ai investment. Ya je gina wani katon gidan mai ba maman a ciki, real estate investment. Ya zo ya gina wasu dogin gine-gine na benaye, kaga da gani ana maka hannunka mai sanda, wannan fa ba irin naku ba ne. Wadda an tambayi manzon Allah cewa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomin tashin alkiyama. Sai ce an taral khufata alqurata al'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyani. Zaka ga mutane khufata wanda da suna yawo ba takalmi saboda suna ƙauye, al'urata da tsirara, kusan tsirara suke tafiya saboda babu sutura a ƙauye suke, an gane ku. Al'alata talakawa, ri'a ash-sha'i masu kiwon dabbobi, yanzu sun dawo gari, ya taɓawalu na filbuniyani, suna gasa gurin ginin dogin gidaje. Kamar fa manzon Allah ya kalli zamaninmu nan da yake, sai ka duba wani katafaren Alhaji ka bincika, za a ce maka ɗan ƙauyen nan Gere ne ko daga Dazu ƙauyen gudu. In na Kano ne kuma sai kana tsammanin za ka je ka same shi a Dala, ko za ka je ka same shi a Indabawa, ko za ka je ka same shi a Nasarawa. Kana fara tafiya daga kaje Wudil sai a ce kai arewa, sai ya ce ka je Kacako, asalinsa ɗan Kacako ne. Kaga ba ɗan birni bai, asalinsa ɗan ƙauye ne, riya a sha. Duk ka bincika sai ka samu haka. To wannan alama ce ta tashin alkiyama, Allah dai ya sa mu cika da imani kawai. Don haka wannan alama ce mara kyau.
Annabi Hudu yana musu nasiha, sai ku ji ku taya manya-manyan gine-gine wanda ba ma zama kuke. Idan ka je ka ɗauki manya-manyan area na masu kuɗi da jami'an gwamnati, inda ake ce ma GRA, Government Reserved Area, wato wani guri ne wanda gwamnati ta yi reserving ɗin shi, wato ta yi tanaji, kuma me za a ce? Tanaji ko Government Reserved Area, gwamnati ta yi tanajin wannan gurin a mutanenta. Mutum kama Abuja, ban san nan ba, kama Abuja, yadda ka san gona haka ake sai da fili, eka eka ake yi gona ɗin, filin gida eka eka nawa kake so? Da kai mai irin gida kwata wannan kai ba a lissafin ka ba za ka samu fili ba. Eka nawa kake buƙata? Sai an yanka masa manya-manyan guri, ya saya ya gine na zamani. Za ka je ka samu an kulle gidan sai shekara 3. Shekara 3 fa ba wanda ya shiga gidan. A Wuse na ga wani gida, malam, ya kai hawa 5 a sama. Ka san abin mamaki? Na rantse da Allah, abin da na gani a gidan nan ban taba kallo ba tun da nake. Net na sauro, kai ba wani mutumin bai da rigan sauron da zai sa a jikinsa ba. To kamfani aka je aka yi rigan sauro, gidan da ya kai hawa 5, tun daga saman shi har ƙasa an rufe shi da rigan sauro. To wai kuma ba kowa gidan fa. To wai in sauran sun shiga, mai za su yi gidan? Ko kun fahimce ni? In ko maciji ne ya shiga wannan gidan, ba sauro ba, tunda babu kowa, mai zai yi? Wa zai sara? To rigan sauro tun daga sama, gidan da ya kai hawa 5 har ƙasa. To kaga ko kwangilar wannan rigan sauro aka baka, malam, ai ina jin zaka dan wata 6 ko shekara 1 dai dawa dai kam zaka kaman wata 6 kana shi. Eh, to me amfanin wannan din? Kaga kuna gina abin da ba kuma zama a ciki. Je ka barak nan a cikin garin nan, nan barak, katan gida zaka je ka tada babu ko. Ka je ka nan GRM shine rest house. Rest house shine GRA na nan Potiskum. Kuma zaka je rest house da GRN nan da kuma gefen rest house ɗin daga nan gefen filin jirgi, zaka tada katan gida ba kowa. Kai kuma unguwarku nan ta talakawa, kana ta neman ɗakin haya, ɗaki ɗaya ka sa mata kama ka rasa. Shi ya gina ƙaton gida, sai a ce ma mai gidan a Ingila yake, ya bai ma wasu su ce arziki a ina gida dai kuma yana zamansa. Za ka ji ka tadda duk wani babba a ƙasar nan yadda ya kai a faɗe shi, yana da gida Kaduna, yana da gida Abuja yawanci. Duk wani sarkin da ya kai ya zama sarki ne, in har sarki ne rantsatsen sarki, yana da gidansa Kaduna. Dama musamman a Kaduna akwai wata unguwa sunanta unguwar sarki. In ba sarki ba, ba wanda ya isa ya gine a gurin. Duk wani sarki a Najeriya da gidansa a gurin, in dai sarki ne lamba ɗaya mai sanda, sarkin yanka, yana da gida a gurin. Sai ya shekara kuma bai je gidan ba, gidan ba kowa. Talakawansa kuma wani akan kuɗin haya an watso kayansa waje, wanda shi ya samu daraja ne fa saboda wa'annan talakawan. Da babu talakawa, sarki ba kowa ba ne. Yau da za a waye gari a ce Faraskun babu kowa, sarki yana fitowa zo fada ya fada ba kowa, yi leko waje ga babu kowa, wallahi shi ma in yi arewan nan sai Nijar raga maka. Saboda abin din da ya zo ya ɗebe jama'ar gari rana ɗaya zai bar shi. To shi ma in yi arewan nan, in yi tsaya Nijar ɗin, wallahi an yi sa'a. Darajar talaka, to darajar talaka shugabansa, darajar shugaba talakawansa, darajar malami almajiransa, darajar almajirai malaminsu. Ɗayan baya daraja sai da ɗayan. Amma sai ku yi ku manya-manyan gidaje, malam, ba ku sa komai a ciki ba. Ka shiga lokos nan ka je ka gani manyan gidajen da za ka gani a kulle, da yawansu babu kowa. Na haka masu kuɗi, ku ji tsoron Allah, ku kyautata. Allah ya kiyaye. Don haka tattakhizuna masu haka ne ko atabnuna bi kulli ra'in, shin kuna yin gini bi kulli ra'in, duk wani guri kan junction, kan dungu, guri maɗaukaki a sama wanda za a hango, ku gina ayatan, wata alama, bina'an, wani gini, alaman lil marra, wanda zai zama alama ga masu wucewa. Kai, wannan gidan na waye? Gidan Alhaji wane ke.
Shi kuma Alhaji wani wani naga gidansa a Gashuwa, a Gashuwa gidan an ce tun da aka gina gidan ma shi na Abuja bai taɓa zuwa ya ga gidan ba. Kawai an gina an kulle yan tafi, babu ruwansa kawai. Wani wanda ya riƙe wani babban matsayi a Najeriya a Benue, yana da gidansa a garinsu, duk garin babu skyscraper sai gidansa. Skyscraper suna irin dogin benaye na Amerika. Shi ma yi dogon dogon bene, a saman benen da kwai gurin saukan jirgi helicopter. Idan ya zo dama jirginsa zai sauka a saman gidansa ne, za ku hango fububububu ya sauka. Daga nan kuma ya yi ƙasa ya yi cikin gidansa, ba ku ba ƙara kallonsa sai lokacin tashi ya tafi. Babu shi babu alaƙa da talakawa. Allah ya kiyaye mu. An gane ko ta'abasuna, kuna wasa da hankalin mutane kawai. Bimai yamurru bikum, da wanda zai wuce, wa taskharuna minhum, kuna musu izgilanci, amma izgilancin a aikace. Wal jumlatu, wannan jumla halin min damiri tabununa, wato hali ne na damirin tabununan. Me yasa suke ginin? Saboda su riƙa izgilanci wa mutane, a nuna muku ku ba kowa ba ne. Gari a cika muku gari da gidan mai ta ko ina gidan mai, amma ka zo kai tabi kuma gidan man ba mai, mai yayi muku karanci. Yanzu kana jin gidajen man da suke Potiskum, in kowa zai ba da mai za a yi ƙarancin mai. To duk yawan gidajen man kuma kullum sai karawa ake, amma sai ka je kana neman mai kuma a ce maka babu. To me amfanin su? Wani gidan mai kuma an ƙawata shi, an yi shi iya iya na gaske. Filin gidan man ya kusan rabin filin arkiman nan a Kano ne, amma in ka ga inda aka ware na masallaci kuma taku 10, inda aka yi ginin ɗakin man da ofis da wace tsere suna gefe ya cikur a can gefe saboda katon fili ne, amma inda aka yi masallaci bai wuce taku 10 ba. Kuma sanda aka duba kan dungu aka yi shi, gidan man na Shuwarin, ba cikin Kano ba, na Shuwarin, ko da ke Shuwarin Jigawa ce ko gidan man na Shuwarin ta gefen nan, ba da ku ba ne muna dawa daga Kano muka tsaya nan muka yi sallah, ga gidan mai durururururu dan taku 10 cikin aka fara ga ce Allah ga naka. Duk girman gidan man bai ga ya ware kamar akalla taku 30, wanda in yayi taku 30 a iya filin da ya rage kadai, in an raba 10 bai ɗauki ɗaya ba, in yi taku 30 din. Filin na banza ne kawai, amma Allah bai kai a bashi ba. Kuma sanda ya duba kan dungu fuskar mutane. To wannan al'ada ce ta kafiran mutanen Annabi Hudu. Allah ka kiyaye mu. Sannan daga cikin ɗabi'unku, wa tattakhizuna masani'a. Malam, dama fa annabi yayi gaskiya. Annabi ce la tattabi'unna sunanal ladzina min qablikum, wallahi za ku bi hanyar waɗanda suka gabace ku, sai kun bi hanyar su, hazwal quzzati bil quzza, za ku bi hanyar su. Annabi ce kwabo da kwabo, duk inda suka sa kafa suka daga, ku za ku dora a gurbin. Sahabbai suka ce al-yahudu wan nasara, kana nufin za mu yi koyi da yahudu da nasara kenan? Annabi ce to faman, to su wa nake nufi in ba su din ba? Za ku yi koyi da su, domin gashi abin da Allah yake faɗa, wa tattakhizuna masani'a, kuna riƙon wasu gurare da ake gyara muku, wato a ƙawata shi, a yi falasta, a yi komi, sai ku zuba ruwa a ciki saboda wanka. Me wannan sunan shi? Swimming pool. Yanzu ba a yi swimming pool, ana swimming pool. Manya-manyan mutanen nan za ka da gidajensu da swimming pool, wadda al'ada ce ta Yahudawa, ta Turawa, amma shi ma akwai. Na gani a wani hotel a Gombe. Ku dai ku yi haƙuri, za ku riga jin na ɗan ba da misalai. Allah da kansa yake cewa siru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa. Duk sanda kai bulaguro sai ka tadda wani ilimin da babu garinku. Mun je hotel, hotel ɗin nan muna zuwa da mota, ba wanda ya taso. Tsauran gudun Akwai kwamfuta, gate ɗin ya yi scanning ɗin motar da ya ga babu abin cutarwa, ya buɗe mana, ba wai aka buɗe mana, ya buɗe mana da kansa. Muka shigo, muna shigowa ya rufe. Malam, guri ne fa katafare, ya wuce tunanin mutum a Gombe. To malam, mun je muna meeting, sai na ji bawali, ina son da ya fitsari. Na tambaya ina ne gurin fitsari, sai aka kai na ce ga hinan a tsaye ake yi. Kaga zan yi koyi da sunna, dole na kenan. Eh, dole na zan yi koyi da sunna. To cewa suke na annabi ne, dan annabi ya zo su ba'da ta qaumin fabala alaihi qa'iman, annabi ya fitsari a tsaye. Wannan hadisin muka ce duk wanda ya rawace shi ƙarya ne. Hadisin yana Bukhari fa, muka ce ƙarya ne. Yanzu in babanka aka ce yayi fitsari a tsaye, kana nufin ba sai inda ƙarfin kai kare ba, sai annabi zaka danganta wa fitsari a tsaye? Kuma shi annabi fa fitsarin nan da annabi kun sani bai taba sa wando ba, zani yake daurawa irin na mata. Kwarjalle ai zani ne. To in zai fitsari a tsaye ya zai ba sai ya ko a jikin kwarjallen yayi zai yaye ko? Idan ya yaye kuma a tsaye ya koma mai hankalinka zai yadda? To wannan bandaki suka ce sai na yi sunna, sai na yi fitsari a tsaye. Na ce alƙur'an ƙarya kuke yi, inda ba a fitsarin nan sai na zauna na yau shi a can ƙasan, saboda tsaya malam sai aka matsaye shi, wanda in ka ce zaman za ka yi za ka takura. Mai ƙaramar niyya dole zai yi a tsayen kawai, zai ce saboda gurin akwai takura, da gangan kuma aka yi hakan. A hakan ne kuma na takura kan nawa sanda na musu a zaunan. Eh, na karya doka, ai ba ta Allah ba ce. Malam, mun gama wannan, na fito lokacin sallah yayi. Malam, duk katafaren gurin nan akwai fanka guda ɗaya. Fankan nan tana daga kamar masallacin wancan tsohon masallaci ƙaramin kana nan, duk da shari'a an ce ba a cewa ƙaramin masallaci, ba a tasgiri a ce musaijid, ba a cewa ƙaramin masallaci, ba a cewa musaihif ƙaramin ƙur'ani, ba a cewa kutaibu a ce kutaibu a ce ƙaramin littafi, shari'a ta ce ba a fara. Amma dai dan mu fahimta ne, wancan tsohon masallacin to in ba mu ce ƙarami ba. Fanka fa ba wai AC ba, daga can kana nan fanka zaka ji ta wallahi. Iska daga can zaka kawo maka iska hannan. Ga swimming pool malam, za ga mutane da turawa da wane-wanen mu nan, nan talaka bai isa je wannan gurin ba. Da turawa da wane-wanen mu nan, yan kasuwa da yan gwamnati da yan boko, malam daga su sai dros, maza da mata wallahi ana wanka a swimming pool ɗin nan. Wannan fa ganin ido na ne, ba labari aka wan ba. Gefe guda ta guri ne ba ƙarami ba. Ɗaya gefen kuma akwai 'yan shirin Kano sun zo suna wa su kuma suna waƙa, maza da mata, su ma gashi can a gefe guda yankin su suna rawa, ga masu ɗauka suna ɗauka. Duniya ce aka yi a gurin malam. Da sai lokacin sallan azhar yayi, da ni da Malam Muhammadu Jalam, wannan Malam Muhammadu Jalam, muka bincika, muka bincika, ba mu samu masallaci ba. Duk wannan kayan alatun na rayuwan ba masallaci. Kaga ba gurinsa ba ne. Muka bincika, sai Malam Muhammadu ya ce, "Malam, ya zame?" Na ce, "Ai Malam Muhammadu, dole sai mun yi sallar nan." Ya ce, "To malam, ko za su ƙona gurin bayan mun yi sallah, to mi musu sallah a nan kan fulo ɗinsu." Shi kenan malam, muka je muka yi alwala, kuma ba a yi providing gurin alwala ba, ba a yi tanajin inda za ku yi alwala ba. Muka kukuta muka je muka samu ruwan da ba aje shi dan alwalan ba ma, muka yi alwalan mu da shi. Muka zo kan fulo tile, za mu fara na kai kai, hey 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 hey, don't pray there, don't pray there, kar a yi sallah nan. Sai na ce masa, "Sir, we are Muslims and this prayer is an obligatory act upon us. Why should you stop us from praying? If that is the case, then we are going out. We are going out to find a place to pray."
Sai ce mana a'a, ai akwai masallaci a nan din. Akwai masallaci? Muka duba, muka duba, ba mu gani ba. Ashe wannan hotel an yi shi ne a international standard, wato matakin duniya yake. To in aka yi masallaci yadda jama'a za su gani, an rage wa hotel ɗin daraja. In aka yi masallaci wanda mutane za su ga akwai masallaci, to an rage masa daraja ne. Sai aka je aka samu wani lungu inda ba za ka ga masallacin ba, za ka ishi ruwa ka gama harkokinka ba ga masallaci ba, sai aka aje a wannan lungu. Sannan muka je da Malam Muhammadu Jalam da wasu mutane, muka je za mai sallah, na shiga gabani ne na yi limanci. To malam, ka duba duk gurin rayuwa irin wannan, suna ganin kaskanci ne a bayyana masu da masallaci, kuma a Gombe garin musulmi, ba fa a Ogbomosho ko a Anambra ko a Abeokuta ba, a Gombe. Kaga kinan muna bin sunnonin waɗancan na baya ne. Don haka nan Allah na ce musu wata takhizuna masani'a, kuna rikon guraren da ake gyara muku shi lil ma'i, saboda a sa ruwa ta hatal ardi cikin ƙasa, ku je kuna ta wanka. La'allakum, ma'ana ka'annakum takhludun, kamar za ku dawama a duniya, inji Annabi Hudu. Kaga mu ma haka ne, kamar dawama za mu yi. Malam, shayi ma'aikata na shiga Abuja, ma'aikata ce wadda za mu je da shi, ce malam kullum zai tafi ya bar ni a gidansa, kullum ya tafi ina gidansa ne, nan gidansa ne masauki na. Ya ce malam yau mu je ofis mu. Na ce kai, ni ba zan je ba, ka bar ni kawai a nan, ni a nan ba na jin zafin rana, ba na komi, har dai mu kawai na yi buɗe baki na ban san wahala azumi ba. Ya ce ah, to can ɗin ce maka aka yi zafin rana za ka sha? Sai na ce to shi kenan, amma ga tambaya, yaushe za mu dawo? Ya ce ai sai dare. Na ce to za mu samu shayi a gurin? Sai yi dariya. Wato ga mutumin ƙauye, a wannan gurin kake maganar shayi? Mu je da Allah. Kinan muka zo muka shiga mota, muka je tip, mun hau lifta ta kai mu hawa na 16. Malam, wata duniya ce daban a wannan hawa na 16n, kuma kowace hawa haka take, ko ina da jama'a ana hada-hada. Muka je muka yi ta hira-hiren mu a gurin can, da lokacin yayi sai to ho malam yayi mun korafin shayi a gida, da an zo an ta yin tambaye, wannan ya ce kaza, an ce kaza ne, ce malam yayi korafin shayi. Sai wata ta ce malam kwanta da hankalinka. Malam, daga wata uwa duniya ta je ta haɗa kayan shayin a wani guri, aka danna na'ura, kafin ka ce me, ashe kowace kujera inda ofisa ke zaune ga shi ga kujerarsa, ta bayansa akwai wani abu kamar kan famfo inda zai matsa kawai in shayi ya dahu zai matsa kawai, an shayinsa five ya kawo mar shayinsa kawai zaka tu sai kashe kawai. Daga inda nake zaune ba wai wani guri aka je ba, kawai bayana ne aka dan mika kofi aka danna kamar famfo kawai aka rago min shayi, malam, da zafinsa da kuma ya tiriri. Kaga tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun, kamar dawwama za a yi. An fahimce ni? In ka je wata rayuwar za ka yi tsammanin kai tun daga yanzu ma har an saka a jahannama. Allah ke yi mu. To sai dai kuma daɗin abin, akwai waɗanda wannan daɗin bai shagaltar da su daga ibadar Allah ba. A nan Abuja wani ya fi ka jin komi na daɗin duniya, kuma wallahi ya fi ka ibadar Allah. Na san wanda baya bacci da dare, kullum kwana yake da carbi a hannunsa, duk wayewar garin duniya kuma yana azumi, amma a daɗi kuma ya fi ka jin daɗi, ya fi ka walwala, kuma ya fi ka damuwa da Allah. Shi yasa kullum muke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Allah, a duniya ka ba mu mai kyau, a lahira ma ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar. Dan haka kuna riƙon wannan abubuwa ka annakum takhluduna, kamar za ku dawoma fiha ga duniya, la tamutuna, ba za ku mutu ba. Sannan wa iza batashtum.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا واتقوا الذي أمدكم بما تعملون.
Wattaqul ladzi Amaddakum bi an'ami.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
Amaddakum bi an'amin wa banin.
أمدكم بأنعام وبنين.
Wa jannatin.
وجنات وعيون.
Annabi Hudu ya ci gaba da cewa wa iza badashtum, gashi ko in za ku danki mutum, mutum in yayi muku laifi za ku yi masa danka bi darbin da duka au qatlin ko kisa. Za a tura masa jami'an tsaro ne, badashtum jabbarina, za ku yi masa riko mummunan riko da ƙarfin tsiya, min gairi ra'afatin, ba tare da an nuna masa tausayi ba. Wa'annan mutanen wanda wani a cikinsu bai taɓa kallon haɗari ba, wani yana tafiya tsakanin Kano da Wudil da 'yan fashi, aka ce 'yan fashi sun tare hanya, a nan ya haɗi ransa ya mutu. A rayuwarsa shi bai taɓa kallon an tare masa hanya ba, ya haɗi rai ya mutu. Talaka kuma kullum in je Jajere yana dawowa, akwai wani guri me sunan gurin ba alali Sambisa ko ina ne daga Jajeren nan, Kamaru yawa Liberia, daga Jajere aka je Jajere ana dawowa akwai wani guri Liberia. Duk wanda zai zo gurin to da zuciya biyu yake zuwa gurin, ba da zuciya ɗaya ba. Yana tunanin zai iya dirka daga kan mota ya daji a guje. Kullum a wannan fargaban yake. Idan ya je Lanzai yana dawowa yana tunanin haka, an ya je Ngalde yana dawowa yana tunanin haka, kullum a fargaba yake. Na taɓa zuwa kasuwa Gamawa, ina jin bacci saboda Gamawa wai wata kasuwa ce, dare yana yi kasuwar tana ƙara haɓaka a Gama. Kaga akwai munafurci kenan. To malam muna da ni bacci ya dame ni, ido na yana lum lum lum, can sai aka ce subhanallahi hanya ta ɓaci. Daga nan gurin da ido na ya buɗe, wato malam har mun dawo gidan ma ban yi bacci ba, ranar a zaune na kwanan da wurdi. Don na tabbatar maka akwai babban da inda shi aka yi masa haka zai haɗi ransa ya mutu a gurin, saboda bai taɓa ganin tashin hankali ba. Wai za baɗashtum, amma in su za su kama mutane, baɗashtum jabbarin, sai su maka mummunan riƙo. Don haka Allah ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah fi zalika cin wannan, wa adi'uni, ku yi mani biyayya fi ma amartukum bihi, cikin abin da na umarce ku da shi. Sannan wattaqul ladzi amaddakum, ku ji tsoron Allah da ya ƙare ku, an'ama alaikum, Allah ya yi muku ni'ima bima ta'lamuna, da abin da kuka sani. Allah fa yi muku ni'ima. Amaddakum, Allah ya ƙare ku bi an'amin, ya ba ku dabbobi, kuna da dabbobin ni'ima kala daban-daban. Wa banina, sannan kuna da ƴaƴa, Allah bai bar ku bakararai ba. Wa jannatin, Allah ya ba ku gonaki, basati na gonaki. Wa uyunin, sannan Allah ya ba ku idaniyar ruwa masu gudana ƙarƙashin wannan kogi, ba ku a cikin damuwa. Kai Allah ya ce
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
In haza
إن هذا إلا خلق الأولين.
To sai annabi Nuhu ya ce da annabi Hudu ya ce inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron azaba yawmin azimin, azaba ta wani ne mai wato mai girma, fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da kuma lahira, in asaitumuni, idan kun saba min. Qalu, suka ce a'a, to ai kai ne mai tsoron azabar, ba mu ba. Sawa'un alaina, mu ba gurin mu duk ɗaya ne, mustawiyin wato mustawin inda daidai ne a gurin mu. A wa'azta, ko kai wa'azi, aw lam takun min alwa'izin, ko kar ka zama cikin masu wa'azi, mu ba duk ɗaya ne. Wa'azin naka bai dame mu da komai ba aslan, mana lanar awili wa'azika, mu ba za mu damu ko mu karkata saboda wa'azinka, muna nan yanda ka san mun na ba mu canza ba. An gane ku? In haza, ai wannan abin da muke yi ba komai ba ne, ma hadha alladhi khawwaftana bihi, wannan abin da kake mana wa'azi kana tsoratar da mu ba komai ba ne illa wato khalqul awwalina. An gane? Ana cewa illa khalqul awwalin, ana cewa illa khalqal awwalin, ana cewa illa khuluqil awwalina, dukkan su kira'o'i ne. Illa khalqul awwalin, illa Khuluqul awwalin kuma illa khalqul awwalin, kowanne yayi. Idan ka ce illa khalqul awwalin, ana nufin kirkire-kirkiren mutanen farko ne. In hadha illa ikhtilaq, wannan ba komai ba ne face kirkira, ikhtilaq. Daga khalqul awwalin shi wato mutanen farko ma haka suka ta kirkiran ƙarya. Illa wato in ka ce illa khuluqul awwalin, wannan fa ɗabi'u ne irin na mutanen farko, don haka babu ruwanmu da abin da kake faɗa. In kace kuma illa khalqal awwalin, wannan fa al'adu ne irin na mutanen farko, mu ma akan sa muke. Inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Ha iyayenmu muka samu suna kan wata al'ada, mu ma bin su muke, muna koyi da su. Don haka hanyoyi guda uku ne: ai ikhtilafuhum, kirkire-kirkiren su ne, wa kadhibuhum, da kuma karerayin su. Wa fi qira'a, a wata qira'a, bi dhammil kha, ay dhamma akan kha da lam, a ce khuluqul awwalin, khuluqu ai ma'ana ma hadha alladhi nahnu alaihi, wannan abin da muke kai ba komai ba ne min Allah ba'atha, cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, illa khuluqul awwalin, dabi'u ne irin na mutanen farko, ai dabi'atuhum wa adatuhum, dabi'unsu ne kuma al'adunsu ne. Kuma ka sani ko mun mutu, wa ma nahnu bi mu'azzabina, mu ba za a yi mana azaba ba, saboda tarin dukiyar mu. In za a yi mana azaba sai mu ba da kuɗi kawai mu fashi kanmu. Kai in ma ba haka ba fa, ƴaƴanmu kaɗai ma sun isa su yi mana wani abu. Inda muke da tarin ƴaƴa maza malam, wani kafiri ne a Makka da ya ji an karanta alaiha tis'ata ashar, cewa kan jahannama akwai mala'ika 19, sai fito ce wa jama'a ce ka ni fa da na ɗauka mala'ikun suna da yawa ne ba. Dala kowa je ya yi abin da ya ga dama. Idan muka je, ya ce da wannan hannun zan riƙe guda uku, a zai riƙe guda biyar da wannan hannun, ya ce da wannan hannun zai riƙe guda biyar, ba ya gama da 10 ba, zai danne biyar da ƙafa. A cikin 19 sauran nawa? To shi kaɗai ya riƙe muku 15 fi sabilillahi, ba za ku yi taron dangi akan hudun ba? Sai Allah ya ce ayya, ai wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Amma a zahirin gaskiya, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Allah sai Allah. Wannan 19 bataliyoyi ne, bataliya ne 19. Ka san ko mala'ika ne ma zai iya rushe duniya, balle bataliya mutum mala'ika 1000 ne ƙarƙashin sa, mana mala'ika 19,000 ke tsaron jahannama. Allah ka tsare mu da wannan guri. Ina ganin kamar lokaci ya dan sako kai.
Saura minti 10.
Ya mutum.
Saura minti 5 ya mutu.
To na'am, fakazzabuhu, sai suka karyata shi.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fakazzabuhu, sai suka karyata annabi Hudu bil azabi, wannan azaba da ya ce za a kawo, suka ce ƙarya ne. Suka ce ya Hudu, mu fa ma ji ta na bi bayyana. Hudu, mun ga abin da kake faɗan nan ba wata hujja ce. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika. Kai Hudu, muna ganin ma kamar wani abu ya same ka. Inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Duk yanda aka yi daga cikin allolinmu akwai wanda ransa ya ɓaci, wani ransa ya ɓaci ne yi maka mamunan baki ya tsine maka. In ba haka ba, ba za ka irin wannan abin ba. Annabi Hudu ya ce ina muku gargaɗi akwai azaba. Ta ce to ka kawo azaban manani mu ganta mu wuce gurin. Suna faɗin haka, Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su fi duniya, tun a nan duniya, birri, wato da iska. Domin Adawa mutane ne masu ƙarfin gaske, an gane ko? Mutane suna cewa Samudawa na da ƙarfi.
Ba samudawa ne masu ƙarfin ba, adawa ne ba. Ko ba gane ba? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad, sai ce me? Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ba a taɓa yin halitta irin adawa ba, su kadai ne ba a taɓa irin halitta su. An ce mutum ne zai je daji fa yi aiki, bayan ya gaji ya yi aiki, kaga tulus ya gaji ko komanda, da sai dan samu kamar bishiyar kuka kamar guda 8 ko 10, sai ya dan tutture su haka, ya ɗauro su ya kawo gida saboda za a yi tuwo. Bayan ya yi aiki ya gaji ne ba. Kaga wannan inda iya bishiyoyin kukan ya je cirowa, ai ya zama bulldozer. Allah ce ba yanzu maku malan ƙarfinsu ya kai ƙarfin da annabi Nuhu ya ce, annabi Hudu ya ce da su za a hallakar da kuma amma da iska, suka ce haba Hudu, kamar budin iska dai. An ce cikin suka riƙe hannu, wannan ya riƙe hannu wannan, wannan ya riƙe hannun wannan. In ka daga kafar ka buga, sai kafar ta nutse ta taɓa ruwa, a buga kafar nan shiga taɓa ruwa, suka kakkafe junansu. To Hudu, kawo iskar taka. An gane ko? Kawo iskar mu gani. To da aka fara yin wani abu kamar hadari, sai suka ce ah, to ashe wannan mahadari ne tukuna, ba ta hudun bace. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Suka ce ah, ruwa ma za a yi mana, Hudu ya ce azaba, kuma ka duba ruwa za a yi. Allah ce bal huwa masta'ajaltum bihi, abin da kuka yi gaggawa aka wannan shine, domin rihun fiha azabun alim, iska ce cikinta da azaba, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, kowane abu iska nan ta zo fita lalata shi. Fa asbahu la tara ko la tura illa masakinuhum, aka waye gari sai da gidajensu. Allah da ya kawo iska ya ce wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyati ayyamin husuma. Iska ta ɗebe su, ta cire su daga cikin ƙasar, ta luka da su sama, suna reto ba su fado ƙasa ba kuma suna saman, sanda aka yi sab'a layalin wa thamaniyati ayyamin, dare 7 yini 8, dare 7 yini 8 suna haka. Allah yake tambayar mu yanzu ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kun taba kallon ragowan su? Akwai guda ɗaya wanda ya rage? To ku kun kai su ƙarfi a yanzu? Ku kun fi ƙarfin Allah ya muku irin wancan? Kuma duk zunuban da suka yi muna yi a yanzu ma, bal muna zunubin da su ba su yi ba. Albarkacin Annabi Muhammadu kadai muke ci. Amma a hakan wani tsinanne jiya a Bauchi yake cewa shi baya neman wata albarka Annabi Muhammadu, dan Annabi bai da wani abin da zai masa. Kuma malami ne, yi malam limamin juma'a ne ba, ba abin da yake nema da gurin Annabi. A'a, sunna ce kawai malam, sunna ce ta yi ƙarfi malam, ya zama ya wuce annabin ma gaba ɗaya. Shi yanzu yana interaction ne direct kawai da kominsa daga Allah, daga Allah kawai. Allah kuma da zai ba da Qur'ani nan, ai kowa sai a jeho masa kofin Qur'ani a gidansa. Ai Allah zai iya ba? Kawai ka bai gare ka ga Qur'ani gashi a ƙofar gidanka an ce ma daga Allah. Amma duk Allah bai haka sai da ya ba Annabi Muhammad. Allah zai iya yi maka wahayi ko a mafarki ko Allah ya yi wahayi a kuɗin zuma ba? Wa ahwa rabbuka ila nahali, Allah ya wahayi wa uwar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa, kai ma zai iya yi maka. Inda ya ga dama kowanne sai a masa wa'azi ya ce kai sallah, kai zakka, kai azumi, amma duk bai yi mana ba sai wa Annabi Muhammadu. Wannan ya nuna maka annabin na daban ne, na musamman ne. Dajin kamar lokaci ko saura minti 5? To shikenan. Eh, dama mun zo ƙarshe. Don haka fa halaknahum, muka halakar da su fi duniya, a nan duniya, birrihi, da iska. Inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan akwai aya mai nuni da ikon Allah bisa yin komai. Sai dai kash, wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan mutane ba su kasance suna imani da Allah ba. Alhali ko wa inna rabbaka Ubangijinka lahuwal aziz, wallahi shine mabuwayi wanda ba wani abin da ke gagararsa. Arrahimu, Allah shine mai rahama ga wanda ya miƙa kai ya bi dokokin Allah. Allah kamar rahama. To mun zo inda za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure saboda ƙarancin ilimi kuma Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar dai kullum, jiya mun ɗan faɗi a lambobin account na a wasu shugabanni na kwamitin marayu ƙarƙashin wannan tafsiri mai albarka na Sheikh Abubakar Muhammad Baba, wanda aka fi sani da Sheikh Abubakar Gadon Talakawa. To saboda a lokacin da muke bayanin masu kyamara sun kakkashe, kuma saƙon nan yana fita har zuwa ƙasashen waje. Wani zai taimaka amma saƙon bai isa wurinsa ba. To abin da ya sa muke ta ƙoƙarin nanata waɗannan saƙonni, mun ɗan makara tunda yanzu azumi har wajen 11, 12 ko?
Haka ne.
12. Ina jan sa baya kenan. To 12 aƙalla lokutan da muke da shi, muna so abin da aka samu za a raba ya zama ranar rufe tafsir ne za a raba. A cikin ajandodin da muka shirya akwai ɗinɗinka wa marayu sutura maza da mata, akwai saya musu takalma, ko kuma in muka yi rajistan su a zo a shiga layi a ɗan babba su ɗan abin da za su sai takalman da shi. Saboda hikimar akwai wasu ƙungiyoyin marayu, wani marayan ya samu kaya a wani guri, to wala Allah kuma bai da takalmi, to in zo ka ɗan bashi ɗan 1,000, ai zai je ya sayi takalmi. Ko kuma wani marayan wani ya tausaya mara ya bashi yadi, to kuma kuɗin ɗinki ya gagara, wala Allah in ka zo aka ɗan bashi 1,000 zai je ya ɗinki. To a duk da mun makaran, aƙalla muna da ajandan mu raba wa marayu. Aƙalla a ajandar mu muna son mu raba wa marayu aƙalla 200 tsakanin sutura da kuɗin takalmi ko takalmi ko kuɗin ɗinki, aƙalla a burin mu ke. Kaga wannan zai iya ɗaukar mu wajen mu nemi abin da bai gaza wa 250,000 ba. To wai mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. To a yanzu ma zan jero lambobin wasu daga cikin shugabannin wannan ƙaramin kwamiti. Na farko akwai shi shugaban kwamiti, Malam Ahmad Musa Mbela. To ga account number kuma account ɗin na First Bank ne, 3100969563, First Bank. Wannan shi ne account number shi shugaban kwamiti. Ga lambar wayarsa kuma, 0703835, sai wata 3835. Sannan inda gidansa yake yana nan a Rikime jikin transformer. Sai kuma lambar mataimakinsa wadda aka fi sani da Malam Idris Muhammad Kaɗawati, shi kuma yana layin Dogo Mai Biredi ne, kuma shi ne ma limamin wannan masallaci, sannan kuma limami na 'yan ice again. Ga kasuwa ga ilimi. Allah ya saka. Sunansa Idris Muhammad, bankinsa Access Bank ne, ga account number 1591044321, Access Bank. Ga kuma lambar wayarsa, idan ka sa ka sanar da shi kai ne wane daga guri kaza, kuma wannan abin da ka sa na marayu ne ba na kasuwa ba. 081 shine lambar wayarsa. 08167548635. Wannan shine lambar Waya na mataimakin shugaban kwamitin marayu. To ga kuma lambar sakataren kwamitin marayu. Sunansa Shu'aibu Sani, ko a ce kwamanda. Wurin zamansa kuma yana nan cikin masallacin Dambu, gidansu kenan, a nan Arki ne. Ko mu ce cikin gidan Alhaji Haruna Gamarin, ciyama na APC. To ga akawun lambar shi kwamanda Shu'aibu Sani kenan. Shi Opay ne, 8035668748. Sunansa Shu'aibu Sani. Sannan lambar wayarsa kuma a zero kawai za a ƙara kan akawun lambar sai ta ba da lambar waya. Ma'ana ka ce 08035668748 shi ne lambar wayarsa. Kar a manta akawun ɗin Opay.
Sunan bankin.
Sunan bankin kenan. Eh, sunan bankin Opay. Ana ta. To ga lambar mutum na huɗu. Sunansa Suleiman Adamu Kiri.
Keri.
Keri. Ma'aji ne a wannan kwamiti mai albarka na marayu. Wasu sun fi sanin sa da Mano. Shi ma kuma yana zaune a nan Arki ne.
Sai ka ce mana Burgeta ko?
Mano?
Burgeta.
Mano Burgeta. To ai, to alhamdulillah.
To ai dan abin ya fito ne ai.
Eh, yana nan Arki ne daban Mandara. To ga akawun lambarsa, shi kuma ma'aji ne a wannan asusu. 3126792101, First Bank. Sunan akawun Suleiman Adamu Keri ko? Ga lambar wayarsa 08060851272. Duk wanda ya sa a sadakarsa a waɗannan akawun guda huɗu, to insha Allah za su je hannun marayu a ƙarƙashin kulawar waɗanda a wannan kwamiti insha Allah. Don haka sai a ƙara himma. Sai ɓangaren ni kuma kwamitin da nake jagoranta na kwamitin tafsiri, saƙon da zan isar, duk wanda yake zuwa da yake karatun wasu ba su san ana yi ba. Inda ka zo ka koma sai ka sanar da jama'a ga karatun da ake. Duk da an yi bara an yi bana, amma gari da yawa wani har yanzu bai san ana yi ba. Ka ɗaukan ma kanka in ka koma ka sanar da aƙalla ko mutum 10 cewa to ga karatun da ake a masallacin Sanata Muhammad Hassan Dambu. Sannan kuma insha Allah muna gab da sanar da zuwan mata sauraron wannan karatu. Ana ta shirye-shirye ne, ana jiran permission daga kwamitin masallaci. Za mu sanar da ranar da za su soma zuwa insha Allah. Don haka tun daga yanzu a soma sanar da masu sha'awar karatun. Karatun akan fara shi ne ƙarfe 8 na safe, a tashi ƙarfe 9 na safe. To malamin da zai rufe da addu'a sai ya zo kusa ya zauna a kujera.
To kafin a rufe da addu'ar, akwai tafsirin da muke na can gida. Shi ma ran da muka kaddamar da wannan kwamitin nema wa marayu tallafi, shi ma mun kaddamar a can gida. Kuma alhamdulillah can ma mutane sun fara yin ƙurawa. Illa iyaka dai ni yanzu na fi karkata neman taimakon zuwa ga na can, saboda na ga na nan ɗin suna da himma sosai, sun fi na can gaskiya. Nan kaga akwai kansiloli a ciki za su iya ba da gudunmawa mai ƙarfi fi sabilillahi. Yawa akwai kamar mai magana da yawun ciyaman, shi ma ga nan Malam Habu Zaure yana zaune. Insha Allah dai sai ya san yadda za a yi. Amma can gida ɗin gaskiya akwai rauni. Malam Habu, da Allah ku kai mana tallafin nan har can, ba iya nan ba. Can wallahi ina jin kaman yadi 2.5 ne ma muka gani. Kaga mun akwai tausayi fi sabilillah. Kuma wani iko Allah sai ya kawo list ɗin marayun ake ta yi kuma a can ɗin. To kaga marayun muna da tara list. List in yayi yawa mai zabi da shi malam. Mun fi buƙatar mu tara zani da yadi sama da marayun. In ya so misali a ce marayun yan kaɗan ne, zanin da yadin ya fi ƙarfinsu, sai mu kawo mu jibga a nan. In yayi yawa a nan sai mu tura can da ƙofar mai anguwa dubu dubu. Amma list ya yi yawa malam, babu kayan da za a ba su. Da Allah jama'a a taimaki na can ɗin ma. Sannan wata mata ta kawo mana zani shekaran jiya.
Ta ce akwai a rubuta Allahu a jiki, Allahu Muhammadu. Sai ta ce wata malamarsu ta ce musu duk wadda ta ɗaura wannan zani sai ta yi azumi uku na kafara. To sai na ce mata, to da yake dare ne, ni idona yanzu bai kalle min wannan rubutun ba, to ban kai na ce komai ba tukuna, a yi haƙuri sai gobe da safe, wato jiya da safe kenan, dan shekaran jiya ta kawo da dare, sai gobe da safe, mana jiya da safe in na duba sai na ga Allahu Muhammadin ya tabbata akwai, sannan sai mu ba da fatawa akai. Da kuma alhamdulillah jiya da safe da na duba lalle sai na ga akwai shi Muhammadu full aka rubuta shi, shi kuma Allahu din sai aka yi shi huruf muqadda'a, wato harfa ne a yayyanki, alif daban, lallan daban, haƙuri daban, yanda kaga ba kowa zai gane ba. To da na ƙara lura kuma sai na sake ganowa ba ma iya Allahun ba, ai kusan sunan Allah ne ma gaba ɗaya ɗari ba ɗaya suke so su sake a zanen. Dan har na gano al'azizu, na ga algalibu. To kaga wannan ma wani makirci ne na Yahudawa. Da haka don Allah in dai za a sayi zane a mata ko a na marayun nan in za a kawo, da Allah tukuna mutum ya tantance, kar a kawo mana irin wannan zanin, ba ma buƙata. Wanda kuma ya zama ta riga ta sa irin wannan, to sai a cire a ƙona wannan zanin, a sa cewa saboda girmama Allah da manzon Allah ne aka haƙura da zanin aka ƙona. Wallahi Allah sai ya baki ninkin zanin nan sau 10, don ƙonawan aiki ne na alheri. Shi ku ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In kika haƙura kika ƙona saboda daraja Allah da manzon Allah, wallahi Allah sai ya ninka miki sau 10. Wancan malama da ta ce kuma in mace ta sa sai ta yi azumin kwana 3, ba gaskiya ba ne. Ai ba ke babu niyan haka, innamal a'malu binniyati, ba za ki azumi kuma na kwana ɗaya ba. Eh, da haka aran malam kamisu.
Malam ya rufe da addu'a.
Eh.
Assalamu alaikum jama'a, duk wanda ya san shi ɗan kwamitin marayu ne, da Allah muna da mitin daga mun tashi, da ɗan kwamitin tafsiri da ɗan kwamitin marayu.
Wani ya kawo fatawa, wani ya bayi fatawa, ina da sanayya ɗaya.
Daga mun tashi
Yau me?
Sanayya ɗaya na fidda kai.
Yanzu kenan da aka rufe da
Wato fidda kai na mutum ɗaya.
Eh.
Sai in ɗauka in ba wani iyali na, ita ta ba ɗanta, wancan ba wancan. Ƙarshe duk mun fitar ɗaya, ɗayan ya fitar gefe.
To wannan wata hikima ce kenan, za a yi wa Allah dabara.
Shi ne nace ni ban sani ba.
To wai sanayya ɗaya, abin fidda guda ɗaya, sa'i guda ɗaya. Wannan da ya cire sai ba matarsa, ita ma da ta cire akwai wani ɗanta ko ƙanin da sai ta bashi, shi ma da ya cire sai ba matarsa, shi ma da ya cire. A taƙaice dai wannan sa'i guda ɗayan. To wannan dabara ce, ai Allah ba a yi masa dabara. Eh, duka Allah bai karɓa ba dukansu. Allah ba za a masa dabara ba, Allah ba zai karɓa ba gaba ɗayansu. Da haka mutane in Allah ya ba da doka kan a yi haƙuri a bi, kada ce za a ɗan shigo da ɗan hikimomi, wallahi Allah ba zai bari ba. Allah ya rufa mana asiri. Kuma in ya samo ka baka da shi kuma a fidda ka ɗin, shikenan ya faɗa kanka ba fa. Musuluncin ba sauƙi ne da shi. In baka da shi tabbas to ya faɗi, sai ka haƙura. Amma in kana da shi ne za ka yi. Ai sadaka ce, ce mata ake sadaqatul fitri, sai abin ya zo baka da shi ba shi kenan ba. Amma ka yi wa Allah dabara ba malam, baka ɗauko hanya ta daidai ba gaskiya. Eh, Allah mu bismillah.